Guguwar Ragasa, wadda ta fara a jiya Talata daga ƙasar China, ta tilasta wa mahukunta kwashe kusan mutane miliyan 1, musamman daga yankunan arewacin ƙasar. Bayanai sun ce guguwar ta haddasa mummunar ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a ƙasashen ƙuryar nahiyar Asiya da suka haɗar da China, Philippines, Taiwan da sauransu. Ƙididdiga ta nuna cewa a Taiwan ambaliyar ruwan ta yi ajalin mutane 17 kawo yanzu, inda wasu 152 suka ɓata, kuma har yanzu ba a gano inda suke ba. Ambaliyar ruwan wadda ta haddasa zabtarewar ƙasa ta fasa wani gagarumin rami a ƙarƙashin titi a ƙasar ta Taiwan, lamarin da ya sanya motoci suka faɗa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta ce akwai yiwuwar al'amarin ya yi muni a yau Laraba, ganin yadda har yanzu ƙwararru ke cewa mahaukaciyar guguwar bata ƙare ba. Haka abin yake a Hong Kong, inda bayanai suka ce barnar guguwar ta lalata wasu sassa na filin jirgin sama mafi girma a yankin, wanda ya tilasta dakatar da tashin jiragen sama, matakin da ya haddasa gagarumar asara. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda guguwar ta cimma wani ruwan sama mai ƙarfin gaske a yankin na Hong Kong, matakin da ya haddasa ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a wasu yankuna. Zuwa yanzu dai guguwar ta yi barna a ƙasashen Japan, China, Cambodia da kuma Australia, sai wasu sassan Turai.